Wannan maganin da zan faɗa maganin majina ne. Mutane da yawa suna fama da majinar ciki, wanda ita majinar ciki ɗin nan tana haddasa abubuwa da yawa. Tana haddasa rashin cin abinci, tana haddasa yawan tashin zuciya, uwa uba tana raunana kuzarin namiji. Hanyar da ake maganin majinar ciki hanyoyi ne masu sauƙi. Da farko ana iya amfani da masoro tare da nono. Aka samu masoro aka daka shi, sai a samu nono mai kyau, sai a zuba masoron nan a ciki, sai a ɗora a wuta a dafa. In ya dahu sai a sauke a tace. Mutum yana ɗan kurɓarsa da ɗan ɗumi-ɗumi kamar shayi. In kana so za ka iya sa zuma ko siga. Wannan magani yana kawar da majina cikin sauƙi. Haka kuma ana amfani da flasko tare da tsamiya. Flasko wani icce ne sananne a ƙasar Hausa wanda mafi yawa ana amfani da shi musamman idan azumi ya gabato, magabatanmu sukan ɗan yi amfani da shi domin wanke ciki. Wannan flasko yana da tasiri domin wato saukar da majina kuma ya wanke ciki da marar mutum in Allah ya so ya yarda. Ɗan kaɗan ake sha, amma shi sau ɗaya ake amfani da shi. In ka samu flaskonka rabin cokali, a zuba ruwa kofi 2, sai a samu tsamiya sala 2 ko sala 1 idan mutum yana da matsala da ita. A tafasa, in ya dahu a tace, a ɗan kurɓe shi da ɗumi, yana sa gudawa. In mutum ya sha ya ji bai yi gudawa ba, to matsalar ƙila dattin ciki ya yi yawa a cikinsa, zai iya ƙara sha. Amma in ka ji ka yi gudawa, to shi kenan an samu abin da ake so. Za ka yi mamaki wajen yadda za ka ga kana fitar da majina ta bayan gida. Idan kuma ka ji gudawan nan ta ƙi tsayawa, to hanya mafi sauƙi sai ka samu ruwa mai sanyi sai ka sha, kana sha za ta tsaya da ikon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.